Wato shi wannan Khabbab ibn Arati yana ga cikin as-sabiquna al-awwaluna, yana ga cikin wanda suka musunta da dumi-dumi. An fahimta ko? Da wurwure shi ya musunta. Aka ce makeri ne, bai da galihu a garin Makka. Makeri ne, bai da galihu a garin Makka. Da haka an ga azabtar da shi, an ga zuwa ana kwantar da shi akan duwatsu masu ƙona jiki, har sai da bayan sa ya mene, ya tamoji. Kun san tamoji? Ya kaman irin bawon mele ko irin ya tattare kaman bayan bishiya. Kun fahimta? Bayan shi, saboda maiko da yake fitowa yana kashe wuta a bayansa. Akan mene? Akan bar yababban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wata ran yayi wani kafiri, ya kera wani kafiri takobi, makeri ne haka. Da ya kera mata takobi mai tsada a matsayin bashi, sai je ce bashi kuɗin shi. Sai ce ba zan biya ka kuɗin kira ka ba sai in ka kafirce Annabi Muhammad, ka ce baka yarda shi annabi ba ne, sai in baka kuɗin ka. An fahimta? Wato yana ganin ya damƙi kanshi kenan. Kamar yadda yanzu kana da ɗan wani abu da kake, sai a damƙe wajen saboda kai wani abu mara kyau. Dama wani tsohuwar idea ce. Kun fahimta? Shine sai ce ni ko la akfuru bi Muhammadin hatta tamuta summa tub'ath. Ni ba zan kafirce da Muhammadu ba, zan bari har sai ka mutu ka tashi ranar kiyama ka biya ni kuɗi na. Sai kilkace da ya ce ah, oh, akwai tashi kiyama, oh, ana ma manta. To shikenan, an je can din ma ina biya ka, in mun je can na biya ka. Sai ce ai in an je lahiran ina da ƴaƴa, ina da kuɗi, duk sai ka bari in an je can wajen. Shine Khabbab ya zo ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ji abin da wannan kafiri yake gaya maka, ya biya ni kuɗi na, ga izgilancin da yake min kenan. Shi ne Allah ya saukar da ayoyi a cikin sautin Maryam. Allah ke cewa afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada. Yace Allah ya ce manzon Allah, baka ga wanda ya kafircewa ayoyinmu ba, Umaytu bin Khalaf, ba ga wanda ya kafircewa ayoyin bai kiyarda, wa qala, har kuma yana cewa wai la'utayanna malan wa walada. In ka san larabci akwai mu'akkadar a cikin wannan karatun. Wai cewa ke lalle in an je kiyaman nan to za a bashi dukiya, sannan kuma za a bashi ƴaƴan shi, za su kare shi ga duk abin za a yi masa ranar kiyama. Sai Allah ce attala al ghaiba, gaibi ya sani abin zai fara a lahira din, am ittakhadha inda Allahi ahada, ko kuma alƙawari suka yi da Allah aka rubuta haka. Eh, hatta am ittakhadha inda rahmani ahada, ko ya ɗauki alƙawari a tsakanin shi da Allah ne cewa in an yi haka za a bashi ƴaƴa da dukiya. Sai Allah ce mene? Kalla sanaktu ma yaquluna muddu lahu min al'azabi madda. Za mu rubuta abin da yake faɗa, sannan za mu shimfiɗa masa azaba shimfiɗawa. Wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Za mu gaji abin da yake faɗa, ƴaƴa da dukiya, ko shi kaɗai zai zo kuma za mu haɗu da shi. Ya jawo kanshi. Shi sa ba kyau izgilanci ga masu addini. Ina fatan fahimci wannan abun. Har yana ga cin abin da ke fidda mutum musunci fit, ka yi wa arka ta addini izgilanci. Ya kamata ku san da wannan maganar. Akwai wata lacca da na gabatar a Abuja, abaiban da ke warware addini, ku tana nan akan intanet, a garin Dakwa, Abuja. Abubuwan nawaqidul Islam al'ashara mun karanta su da sharhi a gwargwado tun da a guje ake abin. Yau karanta daga cikin suka ce akwai izgilanci ga addini da masu addini, kuma wa ma aktsaruhu yau da yawa ana yanzu. Kaga tare da hijabi ka ce ah, wannan hijabin da aka sa fa, ai wannan zumbul zumbul haka. To wannan magana kake ta kafirci ce. Ina fata mun fahimci wani abu. Ko gan shi da ustaz, akwai wani abu da gani yan maulidi sun yi, nace kaga wannan kafirci ne, ba su sani ba. Wai suna maulidi, wani ya sa rawani, ya sa wando ya ɗage haka da jallabiya wanda da asuwaki ya kai tsawon ya kai zira'i ɗaya haka suka sassa suna abin nan. Wai suna mana izgilanci ne nan. Wallahi malam akwai haɗari cikin lamarin. To Khabbab ibn Arat ɗin nan haka aka yi ya zama daga cikin, to shi na makaranta tarihin sa nan gaba, har sai zai sana Umar ya ga, in ya ga Umar ya zo zai kan ɗauko shi ce zo kai ka fi cancanta da wannan zaman, domin ku kuka ɗanɗana kuɗa kan addini. Ba dai mu bari in Allah kai mu ƙasa magana kan shi ɗin, saboda lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala.